أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna muku fatan alkhairi. Matsala ta typhoid da malaria. Typhoid da malaria, wannan matsala ce za mu iya cewa tana gidan kowa kuma ta kutsa gidan kowa, musamman irin wannan lokaci da aka canza lokaci, lokacin hunturu ya zo, za ka ga ana ta fama da wasu irin zazzaɓi masu zafi, ba manyan ba, ba yaran ba, ba mazan ba, ba ga matan ba. Wannan duk wanda yake rayuwa yanzu a cikin irin unguwoyinmu da garuruwanmu, musamman unguwoyinmu ne mu na talakawa, kai har ma masu halin ba su tsira ba a irin wannan lokaci, za a ga ana fama da irin wannan zazzaɓi mai zafin gaske wanda ka taɓa jikin mutum za ka ji kamar garwashi. To, ga wata fa'ida da za a amfani da ita domin magance ita wannan matsala. In dai aka ce zazzaɓi ne da kuma zazzaɓin typhoid ne ko na malaria ne, to ga wani surace da za a riƙa yi. Insha Allahu rabbi, ko alamu kaji na wannan zazzaɓi, kai wannan surace, insha Allahu za ka samu waraka. Suna na Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shirya Tilawa TV. A masu neman ƙarin bayani, kamar da muke magana kullum, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar MTN. Ita kuma lambar Zain ga ta nan, za ku kira daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Ga masu buƙatar magani za su tura saƙo, za mu ce su kira insha Allah. Allah shi datar da mu. Abinda za a samu shine akwai ganyen da ake kiran shi reɗore. Reɗore, an gaya mun sunan shi kwanaki kala-kala, wasu ce ko menene, wajajen Sokoto, wajen Katsina, kowa da irin sunan suke gaya masa. A to, saiwar za a samu, wato jijiyoyin za a samu gaba ɗayanta da ɗan dama, kamar ta tushe uku ko huɗu, sai a girgije ta, sai a kankare koko sai a yayyanke ta, sai a samu ganyen darbejiya shi ma ɗan dare, sai a haɗa da wannan saiwa ta reɗore, sai a tafasa. So idan aka tafasa, kowa ya san ƙasar Hausa aka ce tafasa abu, wato an dafa shi lokacin da aka rufe shi. To idan aka buɗe shi, wannan siracen da yake fitowa shi mutum zai je ya shaƙi wannan siracen. Mace mai ciki ba za ta yi ba, mutumin da ya san yana da hawan jini ba zai yi ba. Amma banda waɗannan, za ka yi siracen nan, ka riƙa siracen nan kusan kullum kana wannan siraci, bi izinin lahi rabbi, duk yadda typhoid da malaria ya kama ka, insha Allah za a samu waraka. Ina fatan za a gwada. In an gwada kuma an ga yayi, a sanar da yan uwa domin su ma su gwada. Kar manta da subscribe da share da comment. Masu salam.